Manzo Allah ya bada labarin alamomin tashin alkiyama cewa kafin alkiyama ta faru sai abubuwa guda 10 sun haɗu, kamar yadda ke cikin hadisin Usama ay Hudhaifatu ibnu Asid, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa akwai hayaƙi, sannan akwai dujal, sannan akwai wata dabba kai da za ta bayyana, akwai dujal, akwai Yajuju wa Majuj, akwai dujal, akwai saukar Annabi Isa, akwai Yajuju wa Majuj, biyar kenan. Sannan sai kuma akwai ƙasa za ta tsage a ɓangaren gabashin duniya, mutane su dinga faɗawa ciki su da mutuwa, na shida kenan. Na bakwai, a yammacin duniya shi ma irin haka za ta faru. Na takwas, a yankin Larabawa, Jaziratul Arab. Na tara, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine a rana ta fito ta inda take faɗuwa. Na ƙarshe kuma shine manzala sama yake cewa wata wuta da za ta fito ta raraka mutane har zuwa filin tashi. Ba dole ka yadda da cewa wannan zai faru.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.